أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Muqarrar Tauhid wal Fiqh, daidai yadda Malam yake cewa shi imani mai ake nufi da ma'anarsa. Su'alun, tambaya: ma huwal imanu? Menene imani? Me ake nufi da kudurtawa tabbas lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah? Jawabun, amsa: huwa an tu'mina billahi, wato shi imani shine mutum ya gaskata a zuciyarsa billahi, da cewa Allah ne shi kaɗai, wa mala'ikatuhu, wa mala'ikatihi, ya gaskata a zuciyarsa cewa mala'iku na Allah ne kaɗai, kuma akwai mala'ikun Allah, wa kutubihi, ya gaskata cewa Allah yana da littattafai guda huɗu wadda ya saukar zuwa ga al'ummarsa, wato zuwa ga annabawansa. To wannan littattafai mutum ya yi imani da shi, shine Attaura, Injila, Zabura, sai Alkur'ani. Wa rusulihi, mutum ya yi imani da cewa lallai Allah yana da manzanni wanda ya aiko su zuwa ga mutane don su faɗakar, su ilmantar, su wa'azantar. Wal yawmil akhiri, sannan mutum ya yi imani da cewa akwai wata rana tana zuwa nan gaba kaɗan, ita ce ranar ƙarshe. Daga ita ba ta da Asabar, ba ta da Lahadi. Shi ne ake ce juma'ar ƙarshe, juma'ar da ba ta da Asabar, ba ta da Lahadi, ba ta da weekend, ba ta da weekend, ƙarshen sati. Domin ran juma'a za a yi tashin alkiyama, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar da rana za ta fito daga wato ainihin yammaci, tana zuwa, tana zuwa ta faɗo a gabashi. Maimakon ta fito daga gabashi da saba fitowa ta faɗo a yammaci, to ranan daga yammaci za ta fito. To ran da aka haka, to ranar ne ranar yawmul akhir, ranar tashin alkiyama. Wa tu'mina bil qadari, ko mutum yayi imani da cewa akwai kaddarar Allah, destiny inji malam Bature. Kaddara, abin da Allah ya shar'anta ya kaddara zai faru, zai faru, la muhalata laha, babu makawa sai ya faru. Shine kainat, kasancewar abubuwa. Kamar yadda rana take zuwa, dare ya zo, rana ta zo, dare ya zo, har gashi nan aka ce yau muna wato ainihin hijiriya tana 1444. To wannan tafiyar da rana take yi, wannan kainat ne, Allah ne ya kaddara. To abubuwan da su faru nan gaba ba wanda ya san su, Allah ne kawai ya san su. To mutum ya yi imani da abin da Allah ya wato kaddara, shine qudratihi kenan. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Idan alkhairi ya faru da mutum, mutum ya yi imani cewa Allah ne ya kaddara. In sharri ne, mutum ya yi imani da cewa Allah ne ya wato ainihin kaddara hakan ya faru. Kai ya yi wato rawa da imaninsa yana ce ai wane ne ya sa mun haka, ai wane ne sababinsa. To mutum imaninsa zai yi rauni. Kaddara Allah ne yake kaddarawa, amma sababi yana iya faruwa daga gare mu, mu halittu baki ɗai. Saboda haka aka ce wannan yin imani, imani ne da yake da wato ainihin matuƙar gaya wadda musulmi ya kamata ya mai da hankali a kai, kuma ya sa abin lura, sannan kuma ya tabbatar da cewa baya haɗa Allah da wani wurin sa kaddaran Allah, domin Allah ne yake aikata abinsa yanda ya so. Idza qada Allahu amran an yakuna lahu kun fayakun. Idan Allah ya yi nufin kaddara abu, kawai zai ce kun ne, kasance, sai ya kasance. Ba wanda yake gudanar da lamari face Allah. Da mu da sauran bayan Allah baki ɗaya da sauran halittu, Allah ne ya san abin da yake gudana tsakaninmu. Shine alimul ghaibi wash shahada, shine masanin gaibi, abin da ke ɓoye gare mu, wash shahada, da ma abin da ke bayyane muke iya gani.
Wannan shine imani kenan, kamar yadda malai mana bayani a nan.